Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata.
Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Aisha Haruna zauna daidai ba fiki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai, kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Da sauƙi Umma, yanzu bana jin komai sai rashin ƙwarin jiki." Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, shi ma zai dawo a hankali, yanzu ki koma ki kwanta kafin yaran nan su tashi su hana ki bacci." Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "To Umma." Tukunna ta hau gadon ta kwanta. Umma ta yi wanka ta canja kaya ta fita a ɗakin. Aljan Safiya na ganin Umma ta fita ta miƙe ta ɓace a ɗakin. Bata bayyana a ko'ina ba sai a dajinta. Da sallama ta shiga ɗakin. Abba ya ɗago yana amsa mata sallaman ya ce, "A'a, ke ce yanzu?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh, na zo na ga jikin Husna ne." Abba ya ce, "Ga ta nan tana sallah, ki bari ta gama sai ku gaisa." Bayan Husna ta gama sallah ne ta jiyo tana kallon Aljana Safiya. Murmushi Safiya ta yi ta ce mata, "An tashi lafiya Husna?" Da mamaki take kallon ta ta ce, "Lafiya lau, wai nan ɗin ina ne nake, ina su Umma da mijina da yarana?" Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Nan kina gidan su Safiya ne, wato ni na kawo ki lokacin kina tsakanin mutuwa da rayuwa." Nan ta kwashe labarin komai ta faɗa mata. A razane Husna take kallon su ta ce, Dama ku ɗin ba mutane ba ne?" Aljan Safiya ta ce, "Sosai ma kuwa, mu aljanu ne, amma masu adalci da taimakon wanda ake cuta. Kin ga wannan? Tona mata Aliyu, shi ma daga taimako na same shi. Mutum ne shi ba aljani ba, amma anan yake rayuwansa. Tun lokacin da ya zo duniya mama shi ta rasu, ta bani amanan shi. Ina son nan gaba na samo danginsa su ma su gan shi." Ajiyan zuciya Husna ta sauke ta ce, "Ayya, Allah sarki, gaskiya kuna da kirki, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu a wani hali su Umma suke ciki?" Aljan Safiya ta ce mata, "Suna nan lafiya kuma sun ji daɗin samun lafiyanki. Yanzu zan koma, idan dare yayi zan zo na ɗauke ki, sai na maida ki gidanki, sai ki kwana a wajen mijinki. Tun da ya ga kin samu sauƙi, shi a zatonsa ke ce, shi yasa na zo na ga jikin naki, sai kuma na ga jikin naki da sauƙi alhamdulillahi. Da dare zan zo sai na maida ki gidan mijinki, kin ji Husna?" Share hawaye Husna da ita ce, "Gaskiya ba ni da baki muku godiya, ku ɗin ko a jinsin mutane da wuya a samu kamar ku. Allah ya saka muku da gidan aljanna, na gode sosai, ke ɗin ta musamman ce, kin amsa sunanki aljanan jarumai, Allah ya kare ki a duk inda kika nufa." Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Babu komai Husna, ba sai kin mun godiya ba, sai an jima idan na zo ɗaukan ki." Abba ya ce, "To ‘yar albarka sai mun ji ki." Da to ta amsa nan ta ɓace. Husna ta kalli Abba ta ce, "Kaka, Allah ya saka da alheri, za ku bani Aliyu?" Murmushi Abba ya ce, "Ai sai dai ki tambayi Safiya, ta ce ko baban shi ne ya zo, ba ta iya rabuwa da Aliyu ba." Husna ta ce, "To shikenan, zan tambaye ta idan ta dawo." Tana rungume da Aliyu yayi luf a jikinta, yana jin su suna hira. Ko da Aljana Safiya ta zo bai kula ta ba, yayi kwanciyarsa a jikin Husna. Aljana Safiya komawa ta yi, ta yi saurin canja kayanta ta fito ta yi wajen su Umma. Da gudu yaran suka ƙara so gare ta suna, "Momi, kin tashi lafiya?" Rungume su ta tana murmushi ta ce, "Alhamdulillahi, ya kuke?" "Lafiya lau," suka ce. Mimi ta ce, "Momi, idan muka dawo daga school za mu je wajen wasa ko?" Kuncinta Safiya ta ja ta ce, "Sosai ma kuwa ‘yata, da kun dawo za mu je." Sakinta suka yi, kowa ya ɗauki jakar shi na makaranta, suka yi mata bye bye momi sai mun dawo. Ita ma hannu ta ɗaga musu ta ce, "Bye bye, a dawo lafiya." Umma na murmushi tana kallon su cike da burgewa. Wajen ta dawo suka soma hira ta gaishe da Alhaji. Amsawa yana mai jin daɗin ganinta. Tashi shi ma ya fice wajen aikin shi. Raka shi ta yi har bakin motansa, sai ta ga fitar shi tukunna ta koma ciki. Da yamma suka je wajen wasa, sosai ta ga yaran suna jin daɗin su, sai kusan magariba suka dawo gida. Bayan sallan isha kowa ya shiga ɗaki, can ƙarfe 12 na dare, Aljan Safiya ta tashi a hankali.
Tana kallon Alhaji Abdullah wanda ya juya mata baya. Ya juya mata baya ne saboda ta ƙi rungume ta, shine yayi fishi har bacci ya gaba da shi. Bacewa ta yi, bata bayyana a ko'ina ba sai a cikin dajinta. Tana shiga ta ga Husna tana addu'a. A hankali ta ce, "Husna, maza fito mu tafi." Da sauri Husna ta miƙe ta saka hijabinta ta je kusa da Aljana Safiya. Aljana Safiya ta ce mata, "Rufe idonki." Ba musu ta rufe idonta. Aljana Safiya ta ce mata, "Buɗe." A hankali ta buɗe idonta akan Alhaji Abdallah. Aljana Safiya ta ce mata, "Ki a hankali, ki kwanta, idan na tafi sai ki tashe shi, sai ki bashi haƙuri, fishi yake yi." Husna ta ce, "Fishi kuma? Me yake wa fishi?" Aljana Safiya ta ce, "Rungume ne zai yi, nuna mishi bana so shine yayi fishi. A zatonsa ke ce, yanzu zan tafi sai ki bashi haƙuri." Godiya sosai Husna ta yi mata, tukunna Aljana Safiya ta ɓace a ɗakin. Husna ta tashi Alhaji Abdallah ta sama bashi haƙuri ta ce masa, "Ka yi haƙuri sahibi, jikina ne bana jin daɗin sa, shi yasa na ƙi ka rungume ni." Murmushi yayi ce, "Babu komai, ai na san baki min irin haka." Ya ɗauko ta zuwa gabansa. Da sauri Husna ta shige, dama ta yi kewan mijin nata, ya rufe su da blanket. Ni ma na bi Aljana Safiya na bar masoyan. Aljana Safiya tana fita ta kira su Amina. Suna zuwa ta ce musu, "Amina, ki je gidan Talatu, kai kuma Hafiz ka je gidan Tabawa, ni kuma zan je gidan wannan 'yar iskan Ladi, duk da hukuncinta bai kai nasu ba." Amsawa suka yi da to, an gama shugaba, nan kowa ya yi inda zai je. Bayan Aljana Safiya ta sallami su Amina, gidan su Husna ta nufa. Tana zuwa ɗakin Husna ta fara shiga sai ta ga babu kowa. Sai ta shiga ɗayan ɗakin, nan ta ga Talatu tana sharan baccinta har da minshari. Dubawa gefen Talatu ta yi ko za ta ga baba, amma baya nan. Murmushin mugunta ta yi ta ce, "Yauwa baba, haka nake so, gar da ka bar ɗakin, amma bari na duba ɗayan ɗakin." Ɗayan ɗakin ta shiga, nan ta ga baba shi ma yana bacci da tasfa a hannunsa, da alama yana lazimi ne bacci ya gaba da shi. Janyo mishi kofan ta yi, ta tsaya a bakin kofan, ta watsa wani farin haske a bakin kofan, ta wuce ɗakin Talatu. Tana shiga ta ce, "'Yar banza, za ki faɗa min dalilin da yasa kike takurawa Husna." Tana faɗin hakan ta kunna hasken ɗakin. Talatu cikin bacci ta ji an kunna hasken ɗakin. Da magagin bacci ta tashi ta ce, "Kai, wallahi malam kai dai an yi wahalalle. In banda neman fitina irin naka, mutum yana bacci ka zo kunna mishi haske dan jaraba? To wallahi sai ka faɗa min dalilin da yasa kake kunna min haske. Ni zaka tasa a bacci? To wallahi ka taro masifa da bala'i a cikin gidan nan wallahi, ɗan rainin hankali. Bar dai na tashi na ga me kake yi ne." Bude idon da ta yi tas, amma bata ga kowa a cikin ɗakin ba, kuma ɗakin a rufe yake. Aljana Safiya tana kallon ta, ita abun ma dariya ya bata, wai mijinta ne ɗan rainin hankali. Ta ce tab, lalle matan nan, ashe abun nata ba iyakan Husna ya tsaya ba, har kan baban Husna. Ashe kin raina mijinki? Za ki gane kuwa ke ƙaramin marar kunya ce. Talatu ganin ba kowa ta ce, "Wato ma bayi ka shiga." Leƙawa ta yi amma babu kowa a cikinsa. Cike da masifa ta ce, "Wai wannan wani irin hauka ne?" Aljana Safiya ta ce, "Uwarki ce take haukan." Da sauri Talatu ta waiga, amma bata ga kowa ba. Hakan yasa ta ji tsoro ya shige ta sosai. Kafin ta juya, ta ga wutan ɗakin ya mutu. Takurewa ta yi a waje ɗaya tana zare idanu. Jin an shafa mata bayanta a hankali, da sauri ta juya, amma duhu ne a cikin ɗakin, bata ga kowa ba. Bata ankara ba ta ji saukan mari tas tas sai da aka mata guda takwas, kowane kuncinta ya sha guda huɗu. A gegece Talatu ta saka ihu tana faɗin, "Wayyo, ni Talatu yau na ga jaraba, wannan wani irin abu ne ya ƙi bari na haka?" Bata rufe bakinta ba ta ji an shaƙe mata wuya an yi sama da ita. Aljana Safiya ranta a mugun ɓace ta soma jiggan Talatu ta ko'ina. Casa ta take tana faɗin, "Azzaluma, asararriya, ‘yar wahala, macuciya, mara ɗa'a, wanda ba ta da tausayi. Yau ɗin nan zan ga mai cetonki a cikin gidan nan." Ta ci gaba da dukanta babu sassautawa. Ihu Talatu take kamar ranta zai fita. Zafin dukan yana shiganta ta ko'ina. Duk inda aka buga a jikinta wani irin tsananin azaba take ji. Sai ta mata dukan tsiya tukunna ta sake ta ta faɗo ƙasa tim. Wutan ɗakin ta kunna. Ta bayyana a siffanta na aljanu. A firgice Talatu ta ringa kurara ihu tana kiran, "Malam, malam, malam ka zo ka taimake ni. Malam Musbahu, mijina, ka zo ka taimake ni, za a kashe maka matarka. Musbahu don Allah ka fito ka taimake ni. Musbahu, kana ina ne? Ina ka shiga?" Tana faɗin maganan tana ja da baya saboda abin da take gani a gabanta. Tsawa Aljana Safiya ta daka wa Talatu ta ce mata, "Ki mun shiru munafuka. Da kin san darajar Musbahu kika raina shi kike masa rashin mutunci? Da kin san shi Musbahu yana amsa sunan mijinki amma baki ɗauke shi a bakin komai ba? Sha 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 mara kirki, yau zaki yi bayani." Talatu kuwa in banda zaro ido da kakarwa jikinta yake yi, ba ta iya ko magana saboda tsananin firgita da kuma mugun tsaron da ya shige ta. A hankali ta ce, Dan Allah, don Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ki kashe ni. Ki haƙuri dan Allah. Na miki alƙawarin ba zan sake wa malam ko da kallon banza ba, bari har na zage shi ko na faɗa mishi wata magana. Wallahi na tuba, har abada na tuba, ba zan sake wa malam rashin kunya ba. Ki taimake ni, wallahi ban taɓa kyautata wa malam ba. Idan na mutu yanzu, me zan tarar? Me zan tarar a cikin kabarina? Dan Allah, kar ki kashe. Bata ƙarasa ba, jin saukan duka a bakinta. Cike da tsananin ɓacin rai, Aljan Safiya ta ce, "Idan kika kuma yin magana na lahira sai ya fi ki jin daɗi, marar hankali kawai. Ashe kin san ba daidai ki aikatawa ba, amma kika kasa gyara halayenki? Ashe kin san akwai mutuwa, amma kika kasa aikata alheri? Ashe kin san da kwanciyar kabari, amma kika kasa yi mijinki biyayya domin ki samu salama a cikin kabarinki idan kin mutu? Duk kin san da su, amma ki aikata abubuwan da kike so. Wato saboda tsabar rashin mutunci ne, da rashin tarbiyya, da rashin imani irin naki, ga kuma son zuciya da kwaɗayi, duk ke ɗaya dukkansu a kanki. Kin san ba daidai kike aikatawa ba, amma kika kasa gyara halayenki. To yau sai kin faɗa min wani dalilin nesa kike kuntatawa rayuwar marainiyan Allah don ubanki, jaka kawai." Tana kaiwa nan ta sake shakan wuyan Talatu ta cigaba da dukanta kamar ba gobe. Talatu ihun azaba take tana faɗin. Allah ya tsine miki tabawa, kin kai ni kin baro, kin saka ni a muguwar hanya, yanzu gashi fatalwa ta zo tana min hukunci. Dan Allah, inna fatalwa, ki haƙuri, zan gyara halina insha Allah, zan nemi gafaran Husna da babanta, wallahi ba zan sake yin duk abin da zai cutar da Husna ko babanta ba, ki min rai. Aljana Safiya jin Talatu tana magana ta ce, "Iye, ashe baki da kuba ‘yar marasa tarbiyya, shi sa kika samu bakin yin magana." Bulala ta fiddo ta cigaba da zane ta tana faɗin, "Ni za ki roƙo? Ni za ki ce za ki gyara? Ai sai da duka ya saka ki gyara. Ni ba na yafiya, ba na afuwa, ba na sassauci, ba jin tausayin duk wanda yake cutar da ɗan uwansa ko ya ci amanan da aka bashi. Yau za ki yi bayanin wanda yake baki shawara kike takura rayuwar bayan Allah." Ta ci gaba da zane ta, sai ta ga ta suma tukunna ta ƙyale ta, tana huce kamar kasa. Waigawa Aljana Safiya ta yi ta ɗaga hannunta, ruwa ya bayyana. Watsawa Talatu ta yi tana faɗin, "Tashi maza ki faɗa min wanda yake saka ki ke takura musu." Ihu Talatu ta saka, jin ruwa mai mugun zafi a jikinta har da gishiri a cikinsa. Duk inda ruwan ya taɓa a jikinta wata kalan azaba Talatu take ji, musamman ma inda take da raunuka. Sai ihu take tana faɗin, "Na tuba, ki yafe min innata, ba zan sake ba, don Allah, don Allah ki min rai." Wata mahaukaciyar dariya Aljan Safiya ta yi, sai kuma ta haɗe rai kamar ba ita ce ta yi dariyan ba, ta ce, "Afuwa ɗaya zan miki, ki faɗa min dalilinki na aikata wa'innan abubuwan. Maza ina jinki." Talatu ta ce, "Wallahi a da ina son Husna, har babanta ina mishi biyayya, ta bawa ce ta hure min kunne. Ganin baban Husna baya so na, sai maman Husna kawai yake so. Ko magana na mishi sai ya ga dama yake amsawa saboda baya so na. Hasali ma auren dole aka mishi da ni. Mahaifiyar shi ce ta haɗa auren, kuma duk abin da nake yi ita ke goya min baya." Aljan Safiya ta ce, "Oke, ke kuma da ke baki da hankali shine kika bi shawarar tasu kuke bin bokaye ko?" Jiki na bari, Talatu ta ce, "Wallahi kawai sharrin zuciya ne innata, ba da son raina hakan take faruwa ba innata. Duk ta bawa ce da kaka suka saka ni a wannan hanyar." Aljan Safiya ta ce, "To yanzu ina mama Husna take? Ta mutu ne ko sakinta aka yi?" Sun koyar da kai Talatu ta yi, jin za a tona mata sirrinta wanda jima da ɓoye shi. Aljan Safiya ta daka mata tsawa ta ce, "Da ke nake fa, ina maman Husna?" Talatu da sauri ta ce, "Ban san a wani hali take ciki ba, tana raye ko ta mutu shine ban sani ba." Aljan Safiya ta ce, "To ina ku kai ta?" Talatu ta ce, "Ni dama sai da na ce babu ruwana. Ta bawa ce da kaka suka je wajen boka suka ce ya kashe ta. Sai boka ya ce musu ba zai yiwu ba, saboda maman Husna akwai ibada, sai dai idan lokacin da bata sallah ne zai iya kashe ta. Idan an kashe ta zai ɗauke gangan jikinta sai yake tsafi da shi." Lokacin da ta bawa ta zo min da wannan maganan, fir na ƙi yadda, na ce wallahi babu ruwana, ba zan iya ɗaukar rai ba saboda kawai mijina baya so na ba. A lokacin na yi wa ta bawa rashin mutunci, amma da yake ta fi ni wayo sai cin mun ta yi. Yayi Talatu, idan aka kashe maman Husna, kin ga Husna ta dawo wajen ki, idan ta girma za ki kwashi naira. Kuma idan malam ya ga babu maman Husna zai dawo yana son ki kamar yadda yake son maman Husna. Da wannan gurguwan shawaran ta bawa ta saka na yadda, amma a zuciyata na kasa samun nutsuwa. Ganin maman Husna tana so na kamar ba kishiyanta ba. Duk abin da ta kawo daga ƙasarsu idan ta je to sai ta bani. Tana da kirki sosai. Wannan kirkin yasa na kasa samun nutsuwa. Da ta ba ta zo min da wannan magana na ce mata babu ruwana. Akan wannan magana daga ƙarshe kaka ta shigo gidan nan har cikin ɗaki ta zo ta yi ta min huɗuban shedan akan na yadda a kashe maman Husna, ni kuma na ƙi yadda.
Ita kuwa kaka ganin zan bijire musu ta ce min, "Ai in kin san wata baki san wata ba, mahaukaciya. Ana nema miki yanci amma kina kaucewa? Ni kaina na tsane maman Husna, ko kaɗan bana son ta. Ko lokacin aurenta da Musbahu ba so nake ba. Baban shi ne ya ce tunda yana son ta, a bar shi ya auri kayan shi. Bayan auren sai na ƙara tsanarta, saboda yadda Musbahu yake nuna mata soyayya kamar ita ce ta haife shi. Ko zai zo ganin mu tana liƙe da shi, hakan ya ƙara min tsananta a cikin zuciyata. Ta mallake mun yaro, ba shi da magana sai Aliya? Hakan ba ƙaramin damuna yake ba. Don haka, ko ki so, ko kar ki so, sai an kashe ta, sha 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 kawai. Da an yi magana ta ce kishiya? Ita kishiya har wani abin tausayawa ce? Marar hankali wacce bata san inda yake mata ciwo ba? Ɗagowa na ce, "Kaka, wallahi ni dai babu ruwana akan wannan lamarin. Ku je ku yi duk abin da za ku yi, amma ni dai ba za a yi kisan kai da ni ba." Kaka ta ce, "Kuma sai ki yi, mutuwa dai dole Aliya ta bar gidan nan. Dole ta bar gidan yaro na saboda bana ƙaunanta. Daidai da ƙwayar zarra bari in faɗa miki." Na buɗi baki zan yi magana, kaka ta wanke da mari har guda biyu ta ce, "Ke ma sai na raba soyayyen da yake mata, kin dawo kina tsanarta daga ita haɗiyar tata." Ta fice a cikin ɗakin ina jin ta. Maman Husna ta mata barka da zuwa. Amma maimakon ta amsa mata sai ta fara zaginta. Haka ta rinka zaginta har ta bar cikin gidan. Fitowa na yi, Maman Husna ta ce min, "Talatu, lafiya kike kuka kuma?" Ban san lokacin da rungume Maman Husna ba ina kukan tausayinta, saboda na ga yau ba ta sallah. Sosai nake jin tausayinta yana ratsa ni. Maman Husna ta ce, "Talatu, ki yi haƙuri, ni na saba da zagin kaka, wata rana sai labari kin ji? Ki je kicin ga abincin kicin na zuba miki. Idan kin gama Husna tana kiranki bata ganki ba." Jin ta ambaci Husna sai na ƙara kuka. Ina tuna gobe za ta kasance marainiya. Da ƙyar maman Husna ta rarrashe ni na daina kuka. A ranan ban yi bacci ba, sai safa da marwa nake yi daga ɗakina zuwa ɗakin maman Husna. Idan na leƙa sai na ga tana bacci sai na koma. Har wajen asuba ina nan ban yi bacci ba, ina kukan wannan ƙiyayya da kaka da Tabawa suke wa maman Husna. Malam na dawowa daga sallah ya shiga ɗakin maman Husna don ya ga lafiyansu, amma sai ya ga ta mutu. Sosai abin ya girgiza malam, ya fito yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki da rahama Aliya, Allah ya sa kwanciyar hutu ne a gare ki." Da gudu na fita daga cikin ɗaki jin abin da yake faɗa. Ɗakin na shiga na ganta a kwance a mace, sai Husna da ke gefenta tana bacci tana rungume da ita. Kuka na saka ina ɗaukan Husna na rungume ta, har suma na yi saboda tashin hankali. Fitowa na yi na ga malam shi ma kukan yake yi. Ni kuwa ina kallon Husna sai na ƙara sautin kukana saboda tsananin tausayinta da nake ji. Haka muka ƙari kukanmu ni da malam, tukunna ya fita ya faɗa wa Malam Salisu suna masallaci. Ya ce masa maman Husna ta rasu. Ina ji, ina gani aka yi maman Husna sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Bayan sati ɗaya, ‘yan uwan maman Husna suka za su koma suka ce a ba su Husna, amma kaka ta ce ba zai yiwu ba, a bar musu ɗiyansu. Haka suka koma ƙasarsu suna tausayin rayuwar Husna. Haka na ci gaba da kula da Husna cikin so da ƙauna. Husna ta ɗauka ni ce mamanta, babu ruwanta da kowa sai ni. Wata rana ta bawa ta zo gidana, ta ga ina lallaɓa Husna ta ci abinci, sai tsere muke yi ina binta, haushi ne ya kama ta, ta ce min, "Ke fa ya Talatu, ‘yar wahala ce, in bata ci ba ki batta man, dole ne? Ni wallahi kina bani mamaki, dan kishiya har wani abin so ne?" Banza na mata, don inda sabo na saba da baƙaƙen maganganunta tun kafin ta yi aure. Bayan ta tafi daga gidana ta je wajen kaka, da yake kaka yayar mahaifiyarmu ce, dama auren gida ne aka mana ni da Misbahu, sai ta faɗa mata ƙarya da gaskiya. Ni dai bana bin ta kansu ina kula da Husna, amma malam tas nake zagin shi ta uwa ta uba, na mishi rashin kunya bana barin sai kwana a ɗakina, ko ya zo ma koransa nake yi. Wasa-wasa kawai sai na zama faɗaciya, ko a unguwan nan tsoro na ake saboda faɗana, amma bana son ɓacin ran Husna, komai ni ke mata. Wata rana na tashi ina jin zazzaɓi, bayan na sha magani ina tashi na ji na tsani Husna. Tun daga ranar nake kuntatawa rayuwar Husna, ta bawa tana zuga ni da ita da kaka. Wannan shine abin da na sani, amma dan Allah ki yi haƙuri kar ki kashe ni. Insha Allah zan gyara halina. Ni ma ban san yaushe na dawo muguwa ba. Dan Allah innata ki yi haƙuri. Zan nemi gafaran malam da Husna. Insha Allah na daina komai. Tana kai ƙarshen magananta ta durƙusa a gaban Aljana Safiya tana kuka mai cin rai. Share hawaye Aljana Safiya ta yi, tana tausayin Husna da mamanta har babanta. Kallon Talatu ta yi ta ce, "Shikenan, yanzu yaya kamannin maman Husna yake?" Talatu ta tsaida kukan da ta ce, "Fara ce tas, doguwa, kyakkyawa, yadda kika ga Husna, haka maman Husna take, har ma ta fi Husna kyau." To masu sauraro sai dai mu ce Allah ya ji kan maman Husna da rahama. Amma fa ta bawa bata kare mata ba, Don da alama sai mun sake komawa gidan Tabawan nan saboda sauran bayanan suna can bakin Tabawa. Sannan kuma fa ga kaka fa, ke ma fa Kakus a haɗuwa na gaba dole fa ke ma akwai wata cakwakiya tsakaninki da Aljanar Safiya. Don kuwa ba na ji fa duk tsufantan nan zai sa Aljanar Safiya ta yafe mata. To amma masu sauraro, in dai kun yafe wa Kakus sai mu faɗa wa Aljanar Safiya sai a tsallake kanta sai mu gangara kan Hajiya Ladi, ita kuma mu je mu ji ya ake cire cakwakiyarta. Duka duka anan za mu dakata sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.